أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ci gaba da karatun wannan littafi namu na Izziya, wanda muke fata Allah ya sa abin da muke faɗa ya amfani mu, ya amfani masu sauraro. Idan kuskure ya samu ciki, muna fatan Allah madaukakin sarki shi ya fi muna wannan kuskure, shi fahimtar da mu abin da ba mu gane ba. Yau darasin namu ya yi daidai da ranar Talata 21 ga watan shida, Jumada Akhira, hijira 1440 daidai, wanda ya yi daidai da 26 ga watan biyu 2019, wanda wannan darasi shine darasi na 54 insha Allah. Muna cikin magana wato rikice-rikicen gado, inda za mu tashi yau shahi na 227. Mala ce faslun, rabewa. Alhajibu kismani, sha makancewa ya kasu ya zuwa kashi biyu. Kenan tare mutum daga gado shine sha makancewa, an tare shi. Hajabu isqatin, akwai sha makancewa na kadawa, shi zama in wane na nan to wane bai samun komi. Wa hajabu naqalin, kuma akwai sha makancewa na tada mutum daga samun babban rabo zuwa ga ya koma zuwa ga ƙaramin rabo. Amma hajabul isqati, amma sha makancewa na kadawa, idan in wani na nan wani bai samu samsam, fala yalhaqu man yansibu ila almayyit bi nafsi, bai riskuwan duk wanda ya jingina zuwa ga mamaci shi da kanshi. Ya hi kyau man yansibu, ya sa man yunsabu, amma man yansibu ya hi kyau. Fala yalhaqu, bai riskuwan man yansibu, wanda yake jinginuwa ilal mayyit zuwa ga mamaci bi nafsihi da kanshi. In ka karanta man yunsabu kenan, fala yalhaqu, bai riskuwan man yunsabu, wanda an ka jingina shi ilal mayyit zuwa ga mamaci bi nafsihi da kanshi. Kalbanina, kamar ɗiya, ɗiyan mutum su da kansu sun ka jingina zuwa gare shi, babu wata wasiɗa, ba dalilin wani mutum ne ya zama sun jingina ga mai mutuwa ba. Wal banati, da ɗiya mata, su da kansu sun ka jingina ga mai mutuwa, ɗiyan babansu ya mutu kenan, su da kansu sun ka jingina gare shi, babu kowa tsakaninsu. Wal aba, da ubannai, idan ɗan mutum ya mutu ba kowa tsakanin shi da ɗan nan, kenan shi da kanshi ya jingina zuwa ga mai mutuwa. Wal ummahati, da uwaye, idan mace ɗanta ya mutu ita da kanta ce ta jingina zuwa gare, ba wani tsakaninta da shi ba. Wa man fi ma'anahum, da waɗanda suka yi ma'ana su ta yi kama da su, sun ka jingina zuwa ga wasu babu kowa tsakaninsu, kama azzauju, miji ya jingina zuwa ga matar shi, babu wani tsakaninsu, aure ya sa jingina tsakanin shi da matar shi. Wazzaujatu, haka nan mata, ita mata jingina zuwa ga mijinta idan ya mutu ita da kanta, ba wani a tsakaninsu ba. Shi ma nan azzauju da azzaujatu ya hi kyau, ya samai fata amma don mata hi. Wayal haqu man adahum, to wannan hajabu iskadin, sha makancewa na kadawa, yana samun duk wanda ba waɗanga da mun ka ambata ba. Duk wanda ya zan akwai wani tsakanin shi da mai mutuwa, to hajabu isqat na iya samuwan shi. Saboda haka ya ce fabnul ibni, ɗan ɗa, jika kenan, ya hajabuhul ibnu, ɗa ya sha makance shi, ya kada shi. Idan mutum ya mutu a yana da ɗa kuma yana da jika, to ɗan nan ya kada jika, jika bai samun komi. Wal jaddu ya hajabuhul abu, haka nan kaka, uba ya kada shi. Mutum ya mutu ya bar uba nai kuma akwai kaka nai, uban uba nai, To kaka ne bai samun komi tunda akwai uba ne. Wal ikhwatu mutlaqan, yan uwa wato sake ba kaidi kenan, wato ya hajubuhumul Ibnu, ɗa ya sha makance su, yan uwan nan wato shaƙiƙai ne ko li abbai ko li ummai, to ya hajubuhumul Ibnu, ɗa ya tare su daga gado, ba su samu. Mutum ya mutu ya bar yan uwan shi, yannan shi da ƙannan shi, ko shaƙiƙai ne ko li abbai ne ko li ummai ne, komi yawan su, in yana da ɗa guda namiji, to shikenan ba su da gado su yan uwan shi. Wabnuhu, haka nan ɗan ɗa, mutum ya mutu ya bar yannan shi da ƙannan shi, ya bar jikan shi namiji, to shikenan wannan yan uwa nashi, shaƙiƙai ne, li abbai ne, li ummai ne, jikan nan nashi ya kada su, ba su da gado ko guntu. Wa in safala, ko da ya kasa, ko da jikan jika ne, in dai namiji ne. Wal abu, haka nan uba ya sha makance yan uwa, ba su samun komi. Mutum ya mutu ya bar yan uwan shi, kannan shi da yannan shi, ya bar ubanai, to su kannan da yannan shaƙiƙai ne ko li abbai ko li ummai, uba ya kada su, ba su samun komi. Wa banul ikhwati, haka nan ɗiyan ƴan uwa, su ƴan ɗiyan ƴan uwa, ya hajubuhum aba'uhum, ubannansu sun sha makance su. Mutum ya mutu ya bar wan shi ko kanan shi, sannan kuma akwai ɗiyan ɗa, wato ɗiyan ƴan uwa ne. To idan wanka ko kanan kai na nan, to shi ɗiyan shi, wato shi ya tare ɗiyanai, ba su samu. Don ɗan uwa shaƙiƙi yana gado, ɗanai yana gado. To in ga ɗan uwan shaƙiƙi, to ɗanai bai gado. Na'am. Wa man yahjubuhum, da waɗanda ke ainihin tare su, su ‘yan uwa, wato ɗiyan ‘yan uwa, ‘yan wato ubannansu sun tare su, da kuma waɗanda ke tare ubannansu. Mutum ya mutu ya bar ɗiyan ‘yan uwa na ɗiyan ƙanan shi, to in akwai wani wanda ke hana ma ƙanan shi gado kamar uba ko kaka, to shi kenan yanzu su ya bar su kuma ya bar ɗiyan ‘yan uwa, to wanda ke tare ‘yan uwan shi ya tare ɗiyan ‘yan uwan shi. Wal jaddu, haka nan kaka ya tare ɗiyan ‘yan uwa. Mutum ya bar kaka na ya bai ɗiyan ƙanan shi ko ɗiyan wan shi, to kakan ya tare su daga gado. Wal ammu, shi ko ammi, wan uba ko ƙanan uba, ya hajubuhu banul ikhwa, ɗiyan ‘yan uwa sun tare shi, bai samu. Mutum ya mutu ya bar ɗiyan ƙanan shi ko ɗiyan wan shi, kuma ya bar wan uban shi ko ƙanan uban shi, to ɗiyan wan shi sun tare ƙanan uban shi ko wan uban shi daga gado. Wa man yahjubuhum, da wanda ke sha makance ɗiyan ‘yan uwa. Kenan mutum ya mutu ya bar ɗan uwan shi wa ko ƙane, kuma ya bar ƙanan uban shi ko wan uba, to shi kenan shi ƙanan mai mutuwa ko wan mai mutuwa ya tare ƙanan uba ko wan uba. Shine wa man yahjubuhum, da wanda ke sha makance su. Wabnul ammi, ɗan ammi, wato wan uba ko ƙanan uba, shina gado in ya zan ba mai tare shi, to shi ko ya tare ɗanai. Shine wabnul ammi, ɗan ammi, ya hajubuhu abuhu, uban shi ya tare shi. Mutum ya mutu ya bar ƙanan uban shi ko wan uban shi, to kuma akwai ɗan ƙanan uban nashi, to ƙanan uban ya tare ɗanai, ko wan uba ya tare ɗanai daga gado tun daga shi. Wa man yahjubuhu, da wanda ke sha makance ammi. Mutum ya mutu ya bar ɗan ammin shi kuma da wan shi ko ƙanan shi, to wan shi ko ƙanan shi ya tare ɗan ammin shi. Wa banatul ibni, ɗiyan ɗa, mutum ya mutu ya bar ɗiyan ɗan shi mata, ya bar ɗiyan ɗanai, ya hajibu hunnal wahidu min zukuri waladis sulbi. Mutum ya mutu ya bar ɗiyan ɗanai kuma ya bar ɗanai namiji, to shi kina ɗiyan ɗanai ba su samu. Wal isnani, mutum biyu fasa'idan ko abin da ya biyu, min banati sulbi, daga cikin ɗiyan tsatso. Mutum ya bar ɗiyan shi biyu mata, ya wato sun tare ɗiyan shi, sun tare shikokin shi mata. Mutum ya mutu ya bar wato ɗiyan shi biyu mata, akwai kuma ɗiyan ɗan shi su ma mata, to ɗiyan shi biyu ko abin da ya biyu sun tare ɗiyan ɗanai mata. Wato shine ya ce wal isnani fasa'idan, mutum biyu ko abin da ya biyu Min banatis sulbi, daga cikin ɗiyan tsatso, ɗiyan mai mutuwa, sun tare wato ɗiyan ɗa, illa an yakuna ma'ahunna zakarun, sai dai su ɗiyan ɗa in akwai namiji tare da su. Mutum ya mutu ya bar ɗiya na biyu mata ɗiyan cikin shi, kuma akwai ɗiyan wato jikokin shi. Ya bar ɗiya na mata biyu, ya bar jikokin shi kuma mata, wato kuma su da yawa ko su nawa ne. To ɗiyan nan nashi mata in dai sun kai su biyu sun tare jikokin shi mata. Illa an yakuna ma'ahunna zakarun, sai dai in akwai namiji tare da jikokin shin nan mata, in akwai namiji tare da su, to shikenan fa yu'asibuhunna, sai yi musu asibti, fa yakunu lahu wa lahunna ma baqiya. Sai an fardil banati, sai abin da yayi saura ga farillar ɗiyan mai mutuwa mata, don in mutum ya bar ɗiyan shi mata su biyu suna da 2 bisa 3 cikin duke shi kamar yadda mun ka faɗa. To sai ya zan kuma yana da shikoki mata, to in akwai namiji cikin shi, su jikokin nan mata sai su ɗauki abin da ɗiyan nan nashi biyu mata sun ka bari sai su raba in akwai namiji cikinsu. Amma in babu namiji cikinsu shi kenan sun yi hasara, ɗiyan shi mata sun kada su. Sai su ɗauki, amma in akwai namiji cikinsu sai su ɗauki ma baki abin da ya saura an faru da banata daga farillar ɗiyan shi mata su raba shi lizzakar misul haddul unsayaini, namiji yana da rabon mace biyu. Wal akhawatu lil abi, yan uwa li abbai, wato mutum yana yan uwa mata li abbai wasu ke uba guda, ya hajubu hunna shaqiqu, kuma ya bar wato dan uwan shi shaqiqi namiji, mutum yana da ƙani uwa ɗai uba ɗai namiji, wa shaqiqatani, ko kuma ƙannan shi biyu mata uwa ɗai uba ɗai, to sun tare ainihin ‘yan uwan shi li'abbai mata, fa aksara, ‘yan uwan nan nashi mata ƙannan shi su biyu ne ko sun yi biyu, to sun tare ‘yan uwan shi li'abbai mata, illa an yakuna ma'ahunna akhun, sai dai in akwai ɗan uwa tare da su. Kenan mutum ya mutu ya bar ƙannan shi biyu mata, kuma ya bar ƙannan shi wanda suke li'abbai, wanga biyu mata uwa ɗai uba ɗai, wancan li'abbai ko su nawa ne in dai mata ne zalla, to waɗanga biyun ga da suke uwa ɗai uba ɗai sun kada waɗancan don sulusani an rabonsu. Amma in sun ka ɗauki sulusani, su waɗancan li'abbai in akwai namiji cikinsu, ko su tara ne akwai namiji guda cikinsu, to yanzu kenan ya kasance illa an yakuna ma'ahunna akhun, sai akwai ɗan uwa tare da su namiji li'abin li'abbi, to fa yu'asibuhunna, sai musu asibci, fa yakunu lahu wa lahunna ma baqiya, sai su ɗauki abin da yayi saura ga rabon ƴan uwan shi mata wanda suke uwa ɗai uba ɗai, tunda sun ci sulusani, to sulusin nan sai ƴan uwan shi li'abbai su ɗauka tunda akwai namiji cikin su, sai su raba lizzakar misul haddal unsayni. Shine ya ce illa wato illa an yakuna ma'ahunna akhun li'abin, sai dai akwai dan uwa li'abi tare da su, wa yu'asibuhunna, sai ya musu asibti, fa yakunu lahu wa lahunna, sai ya zama su da shi abin da ya saura, amma baki abin da ya saura ya zama nasu, su raba shi lizzakar misul hadal unsayni. Abin da ya saura ɗin nan an fardul akhawati, daga farillar yan uwan shi mata shaqiqai, al ashiqa shaqiqai, sai su raba shi lizzakar misul hadal unsayni, namiji yana da rabon mace biyu. Wal akhawatul ashiqa, su ko yan uwa shaqiqai, mutum ya mutu ya bar yan uwan shaqiqai mata, amma ya hajubuhunnal abu, uba ya tare su. Mutum ya mutu ya bar kannan shi mata kuma ya bar uba ne, to uban shi ya tare su, ba su samun gado. Wal Ibnu, da haka nan mutum ya mutu ya bar ɗanai, to yan uwa ne ba su samun gado. Wabnuhu, da ɗan ɗa, mutum ya mutu ya bar jikan shi, to yan uwan shi ba su samun gado. Wal jaddatu, kakin ne mata, min ayi jihatin kana kunna, kowace jiha sun kasance, wajen uwa ne ko wajen uba. Bil ummi, in akwai uwa, mutum ya mutu ya bar uwa tai, amma ya kuma akwai kakashi ta wajen uwa ko ta wajen uba, to kakar ta wajen uwa da ta wajen uba duka in akwai uwa, to su sun haɗi. Wata squdul jaddatu allati min jihatil abi, sannan kaka ta wajen uba tana haɗuwa bihi da uban in akwai shi. Mutum ya mutu ya bar uba ne, ya bar kakashi mace, to shi kenan wannan kaka tashi ba ta cin, ba ta samun komi saboda akwai uba ne. Wa maulal mu'tiqu, wato bawa wanda an ka yanta, ya jubuhu asabatun nasabi, yan uwa na nasaba sun kada shi.
Idan mutum ya mutu ya bar wato bawa wanda ya yanta, to ‘yan uwan mai mutuwan nan sun kada bawan nan, tunda ‘yan uwan shi ne na saba sun kada wannan bawa da an ka yanta. Sai shi yankuri ba ya samu tunda akwai ‘yan uwan mai mutuwa. Wa amma hajabun naƙali, amma sha makancewa na tadawa, wato fasalasatu aka sami shi ya kasu ya zuwa kashi uku. Al'awwalu, kashi na farko, naqalun min fardin ila fardin, tada mutum daga wata farilla babba zuwa ga wata farilla, min ila fardin dunahu, zuwa ga wata farilla wadda bata kai waccan ta farko ba. Huwa mukhtassun bi khamsatin, shi ko ya keɓanta ga mutum biyar, ga abu wato bi khamsati ashiya, ga abubuwa biyar. Al'ummu, uwa, yanqulu hal waladu, ɗa ɗan mai mutuwa ya tada ta mutulakan, ɗan nan wato namiji ne ko mace, shi yasa ce mutulakan. Sun tada ta mina sulusi, daga sulusi, ila sudusi, zuwa sudusi. Don mun karanto baya, in mutum ya mutu ya bar uwar shi da uban shi, in bai da ɗa uwan na da sulusi. To yanzu in yana da ɗa, namiji ne ko mace, ya tada uwar daga sulusi zuwa sudusi. Wa waladul ibni, haka nan ɗan ɗa mutulakan, namiji ne ko mace, ya tada uwa daga sulusi zuwa sudusi. Wal isnani fasa'idan, haka nan mutum biyu ko abin da ya biyu, min al ikhwati, daga cikin yan uwa, wato yan uwan mai mutuwa, wal akhawati, da ainihin ma yan uwa mutlaqan. Shine mutum ya mutu ya bar yan uwan shi maza ko yan uwan shi mata, to sun tadda uwar shi daga sulusi zuwa ga sudusi. Mutum ya mutu ya bar uwar shi da uban shi, amma ya bar kannan shi mata ko maza. To yanzu maimakon ita uwa ta ɗauki sulusi, uba ya ɗauki sauran, to yanzu sai uwa ta ɗauki sudusi, tunda mai mutuwa yana da ƙannai. In ta ɗauki sudusi, sai uban ya kwashe duka, saboda ai shi gaci da su. Saboda haka sai ta ɗauki ɗaya bisa shida, ta bar kashi biyar, sai uba ya kwashe. Dan za mu tsaya insha Allah.